Trump, baka da hankali, wallahi baka da hankali. Ba a faɗa da 'yan Najeriya, mu majorityn mu musulmai ne. Wallahi, wallahi, a cikinmu akwai mayu wanda ko magana suka yi maka baki ka shiga uku. Wallahi baki kawai wani in yi ma, wallahi ka shiga uku. Wallahi baki kawai, wallahi in wani ya maka ka shiga uku. Wallahi ka ba a hankali, kwana ka zauna a baka labari. Mu wasu irin mutane ne da ba ma faɗa, shi sa ma mu muke zaune kalau. Amma matsalar wannan Ƙur'anin da muke da shi ba abun wasa.
Wato jama'a, da Allah wa'annan mutanen sun san ku abin da suke faɗa akan mambari? Sun san me suke faɗa akan mambari kuwa? Yanzu don girman Allah jama'a, arewacin Najeriya zaune muke kalau? Yanzu don girman Allah jama'a, maganganun bawan Allah nan me suke nuna mana? Cewa duk kashe-kashen da ake da sa hannunsu ake da masaniyarsu? Tunda ya ce akwai wanda idan ya dube ka ya maka addu'a ba za a ranar za ka mutu. Amma malam, ga 'yan Zamfara nan ana kashe su, ga 'yan Katsina ana kashe su, ga 'yan Kaduna ana kashe su babu dare babu rana, ga 'yan Maiduguri nan kullum kashe su ake yi sama da shekara da shekaru. Amma malam, ka buɗe baki ka ce wai mu shi yasa muke zaune kalau. Yanzu dan girman Allah, a matsayinka na mai hankali, ka kalli ɗan arewa ka ce yana zaune kalau. Kai yanzu kai ba za ka karyata mutum ba, amma yanzu kai ga ka da girman ka da gemunka da malantakarka kuma a matsayinka na mumbari. Wato fa shi fa ɗan arewa cewa idan jifa bai hau kansa ba fa, shi fa kawai gani yake lafiya kalau ake. Shi fa idan abu bai zo kansa ba, na rantse da girman Allah, gani yake kawai. Yanzu duk wannan, ni na tabbatar da wannan abun tun da aka ce Trump zai kawo harin nan. Duk wannan abubuwan da ake yi, na rantse da Allah, ba wanda aka taba kashe uwarsa ko aka kashe ubansa ko aka tare da garinsu. Yau malam, da a ce an tayar da garinku ko an kashe matarka ko 'ya'yanka, na rantse da girman Allah, har duniya ta naɗe ba za ka taɓa cewa Najeriya zaune take kalau ba. Kai da a yanzu haka baka isa ka kama hanya ka tafi Kebbi ko ka tafi Katsina hankalinka kwance ba. A yanzu haka akwai hanyoyin da baka isa ka bi ba. Amma fi sabilillahi kullum muna cikin rigima. Ba za ku yi facing din abin da yake damu ba domin mu ka ƙarshen rigima. A'a, wai mu ne wai 'yan arewa muke zaune kalau. Yanzu dan girman Allah, zaune muke kalau? Me yasa wasu mutanen ba sa kunya ƙarya ne? Wannan wallahi ƙarya kai, wannan ƙarya ce ka shirga wallahi. Duk wanda ya ji ma, na rantsi da girman Allah, zai rena maka hankali ne. Ya za ka zo da rigan malinta kuma ka zo ka ce kuna da kaza, kuna da magununi, kuna da addu'o'i, kuna da kaza kaza kaza. Yanzu kuna da abin da tashin hankali zai za mu nemi tashin hankali mu rasa. Kuna ji kuna gani ana mana ɗauki ɗaɗɗaya, ana tayar da ƙauyukan mu. Kuna ji kuna gani yau 'yan ta'adda sun kai fagen da su yi amfani da drone su kai hari. Kuna ji kuna gani za a zo a zagaye gari a kwashe 'yan garin gabaki ɗaya, duk kuna kallo. O saboda ba yaranka aka ɗauka ba, ba matarka aka ɗauka ba, ba garinku aka tayar ba ko? Saboda za ka ci ka ƙoshi ka kwanta ka yi bacci a gidanka, shikenan mu arewacin Najeriya muna zaune ƙalau. Allah ya tsine wa mai ƙarya. Ubangiji Allah ya kwashe wa mai ƙarya. Wallahi ba dan muguwar addu'a babu kyau ba ko, wallahi da na ce masifar da ta samu 'yan Zamfara da 'yan Maiduguri da mu, Allah ya kawo ta kanka. To dan dai ba ma wannan addu'a ne, a lokacin za a gane cewa muna zaune ƙalau. Wallahi a lokacin za a gane cewa mu muna zaune ƙalau. Eh, har yanzu muna da 'yan bandit ɗin da bindigu suna nan suna cinikin mutane kamar dabbobi. Kana magana cewa wai muna zaune ƙalau, wai drone, wai karka, wai ka ji mutumin da ko kare ƙasa ko kare yankinsa, gidansa, ƙofar gidansa bai yi ba, yana magana da masu nukiliya, masu sojoji, wanda in ya niyyar mamayewa dare ɗaya zai iya mamaye Najeriya ma a kashe, kuma ba abin da zai faru. Wallahi American ta ga damar ta yi kace-kace da Najeriya, babu abin da zai faru a zaman da ake yi a yanzu. Ka zo kana ta magana ihu da mu ɗin, da malaman namu, da masu faɗa a ɗin, da masu ilimin namu, da waye duka, sai ka rasa waye mai hankali. Duka gabaki ɗaya mun je mun ɗauko shirme. Shi yasa ake ce mana mu mashirmata ne, ba mu da hankali. Na rantsi da Allah, shi yasa idan 'yan kudu suka dube mu ce mana 'yan arewa ba su da hankali, na fara yadda da wannan magana. Kai magana ta hankali mana wanda hankali zai ɗauka. Kai magana ta nutsuwa mana wanda nutsuwa za ta ɗauka. Amma ka zo kana magana ta shirme, ta ƙarya, wanda ko yaro ƙarami ji sai ya ƙaryatar da kai. Dole ku sa abin da za ku dinga faɗa da Allah, ku fa malamai ne fa. Wato jama'a, ina buƙata ku yi min sharing ɗin wannan bidiyon. A Kibana ya bani sako, an bani. Ya bani sako ga waɗanda suke ziyartansa a prison, kuma ya bani saƙon, kuma an gaya min dalilin da yasa ake tuhumarsa da kuma dalilin da yasa aka riƙe sa. Kibana ya ban sako akan cewa mu ci gaba da ƙoƙari kuma mu ci gaba da gwagwarmaya, kuma sannan mu yi kira akan zaluncin da ake ko mu kora abin. Kibana wato namiji ne, Wato fa shi yana prison ɗin ma fa har yanzu abin da ake so yi ɗin fa bai yi shi ba, kuma asali yana kan bakarsa. Wallahi wallahi kyamun Kibanna yanzu a arewacin Najeriya, na rantse da Allah sai an bincika. Ban taɓa sanin cewa Kibanna namiji bane sai da ya bani saƙon nan aka kawo min, kuma maganarsa ce. Na rantse da girman Allah, halin da Kibanna yake ciki, da wa'annan 'yan daudin 'yan midiyan ne wayanda ake riba musu kuɗi suke mai da 'yan ta'adda mutanen kirki, suke so su mai da wa'yansu gurɓatattu wayanda suke ɗaukan nauyin ta'addanci mutanen kirki. Wallahi da su suka shiga halin da Kibanna ya shiga ciki, da yanzu suna nan suna ta ihu suna cewa da Allah ya haƙuri a yafe musu. Na rantse da girman Allah, Kibanna, samun irin ka sai an daure, kuma muna goyon bayan ka 100%. Wallahi sai inda kwanan mai ƙare. Jama'a, Kibanna ya bani sako akan cewa voice ɗin da ake yadawa akan cewa ya bada haƙuri, shi bai bada haƙuri ba. Kuma sannan ya gaya min dalilin da yasa da irin tugume-tugume da ake yi masa. Abu na farko dai, abin da suke so Kibanna yayi shine ya bada haƙuri, ko kuma in ce ya janye kalamansa, a dasa masa kyamara, ya fito ya ce maganganun da ya akan Shehu Buba, shugaban 'yan ta'adda, da Nuhu Ribadu, shugaban 'yan ta'adda waɗanda suke ɗaurewa 'yan ta'adda gindi suke ci gaba da kashe mutane a arewa, akan ya fito ya bada haƙuri akan wannan. Kibanna ya ce wallahi ba zai bada haƙuri ba. To shine suka buƙaci a yanke masa hukunci mai tsauri a kai shi prison, a yanke masa hukunci mai tsauri a kai shi prison. To cikin ikon Allah, duk da suna da lauyoyi, kun san Kibanna lauya ne, to har yanzu alƙaliyar ita ce ake buƙata ta yanke wannan hukuncin in har bai fito ya bada haƙuri ba. To a wannan lokacin ita kuma alƙaliyar take umarcin shi me zai hana ya bada haƙuri, yake cewa shi ba zai bada haƙuri ba. Kuma magana nake muku a yanzu haka suna nan suna makawa alƙaliyar nan kuɗi akan cewa ta yanke wa Kibanna mummunan mummunan hukunci wanda sai yayi da na sani. Shi kuma ya ce wallahi al'azim baya da na sani in hukuncin kisa aka yanke masa, saboda ya tabbatar da cewa akan gaskiyarsa yake, ya tabbatar da cewa akan gaskiyarsa yake. Kuma sannan maganganu da ake bi ana yadawa na cewa shi ya faɗa, shi ya faɗa, kaza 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 kaza, ya ce babu wanda ya ingiretin, sai dai akwai maganar da yake da kawunsa, inda kawunsa yake tilasta masa. Kuma wannan yana faɗan maganganun ne akan ya kwantar wa kawunsa ƙarfi, ya kwantar masa hankali. Amma shi maganar da ake yi na can daban, kuma duk tsohon boys boys ne, ba wai sabon boys bane. Kibanna ya ce zai daina mugayen lafazuzzuka a cikin maganganunsa idan ya dawo midiya. Ya ɗau alƙawarin da wannan zai daina ɗaukan zafi sosai. Ya ce kuma dalilin da yake ɗaukan zafi sosai, wani lokaci wasu mutanen ne idan ba zafin ka ɗauka ba, ba za su gane kai waye ba. Ya yarda da wannan. Kuma ya suka zo suka ce to ya janye maganarsa akan Shehu Buba da Nuhu Ribadu, ya ce ba zai janye ba, kuma har yanzu yana kan bakarsa akan cewa ba zai janye ba, saboda yana da evidence. To yanzu nema suke su hukuntar da shi, shi kuma ya ce dole in dai har za a hukuntar da shi fa sai an kira tsohon gwamnan Kaduna El Rufa'i, sai an kira shi shi ma, tunda ya faɗi nafsin maganar da Kibanna ya faɗa. Duk da Kibanna ya fi tsohon gwamnan Kaduna shaida, tunda shi akwai evidence a tattare da shi, ga hotuna, ga voice voice, ya fi tsohon gwamnan Kaduna. Ya ce a kira shi, ya ce a kira Murtala Asadus Sunnah a zo shi ma a gurfanar da shi, shi ma ce a kira shi. Duk da Kibanna ya fi su shaida, tunda yana da evidence ya wannan ɗinsa. Kuma ya ce a je a kira Sahara Reporters, wannan gidajen jaridun na kudu wanda suka dinga wallafawa. Wallahi har yanzu babu wanda aka kira, kuma babu wanda aka tinkara. Amma da yake shi Kibana ɗan talaka ne, ba ɗan kowa bane, so ake lalle ilalla sai an tilasta shi ya bada haƙuri. Sannan kuma aka ɗauki hayan 'yan ta'adda wa'anda idan suna kallo ana kashe yankinsu, ana kashe 'yan uwansu, a in dai za a ce gashi shikenan kawai a kashe kowa da kowa fa, irin su fa muke da su. Wasu gurɓatattun 'yan midiya fa irin su muke da su fa yanzu a arewa. Kuma Kibanna ya ƙara ba mu goyon baya mu ci gaba da abin da muke yi a kansa, ko mu ci gaba da yi masa addu'a. Ba abin da yake buƙata a wajen ku irin addu'a, saboda a yanzu haka alƙaliyar suna nan suna ta siyanta da kuɗi akan ta yanke masa hukuncin mummunan hukunci, a inda shi kuma ya ce wallahi sai dai a yanke masa mummunan hukunci akan dai ya fito ya ƙaryata magana da ya akan ɗan ta'adda Shehu Buba da kuma ɗan ta'adda Nuhu Ribadu, wanda duniya ta san cewa su suke ɗaukar nauyin ƴan uwan, suke ba su bindigu, suke kashe al'umma, suke kashe yankin arewa. Saboda haka in dai akan Kibanna ne, na rantse da girman Allah, duk yanda kuka yi da shi akwai dubu irinsa. Idan kun ga dama, kuna da mulki, kuna da tsaro, kuna da sojoji, za ku iya yin komai akan Kibanna. Mun tabbatar da wannan. Amma ku tabbatar da cewa ba ku isa ku binne gaskiya ba, ba ku isa ku binne gaskiya ba. Idan kun binne Kibanna, ba ku isa ku binne gaskiya ba. Irin Kibanna dubu za su zo.
Saboda haka masu cewa wai ba ma nema masa sauƙi, mu fito mu za mu fito mu bada haƙuri akan rashin gaskiya. Ai na rantse da girman Allah, sai in ni aka kama, in dai sai an wani ni wani ya fito ya bada haƙuri za a sake ni, wallahi kar ka sake ni. Duk abin da za a yi min a yi min, na riga na ɗauka. Kuma haka Kibanna, in dai akan gaskiya ne, saboda na tabbatar da idan ma sun kashe Kibanna, inda Kibannan zai je su ma za su je. Idan kuma sun azabtar da shi, kar su yi tunanin cewa fa Allah ya gama halittar su. Su ma kansu Allah bai gama halittar su ba, tunda ba san goban su ba, ba san kuma abin da zai same su ko kuma ya samu dan uwansu ba. Ai ta duniyar nan wadi ce ai. Kawai idan kai ka jira, kai ma za a yi maka ne. Barantana wanda aka zalunta. To Allah ya sa. Wato jama'a, duk duniyar nan babu wanda Turawa da Yahudawa suka raina wa hankali irin al'ummar musulmai. Jama'a, ku duba ƙasar Masar fa. Wai ƙasar Masar ce yanzu aka tara bataliyoyin sojoji da motoci na yaƙi da kuma jiragen yaƙi, wai za su taimaka wa gwamnatin Sudan akan su je su yaƙi 'yan ta'addan da suke kashe mutane a yankin Darfur. Wato a daidai lokacin da su kuma 'yan tawayen ƙasar Qatar da kuma ƙasar Dubai suke taimakawa 'yan tawayen da mugayen kuɗaɗe da kayan faɗa, da American suke taimaka musu da mugayen kayan faɗa da jirage da kuma ɗauko hayan sojoji daga ƙasashe daban-daban suna ƙara musu domin su samu nasara kan gwamnatin Sudan. A daidai wannan lokacin sai ga ƙasar Masar ta bigi ƙirjin cewa za ta taimaka wa gwamnatin Sudan akan ta taimaka mata ta je ta yaƙi wannan 'yan tawayen. Yanzu don girman Allah jama'a, mai hankalin mu ya kawo mana? An fi shekara 3 ana yaƙi a Gaza. Babu irin kisan da ba a yi a Gaza. Gaza, Palestine fa tana makota da Masar fa. Misra tsakanin su kogi hanya ne, tamkar ka tsallaka titi ne ka zo nan fa, haka suke da Palestine fa. Amma duk kisan da ƙasar Yahudu take wa al'ummar Gaza, wallahi ƙasar Masar bata taɓa taimaka mata da sojoji ba. Yani yanzu in dai mu musulmai da musulmi ne za mu yaƙi kanmu, yanzu za ku ga ƙasashe suna buga ƙirji domin mu je mu ta kashe kan namu. Amma idan wasu waɗanda ba musulmi ba ne suke yaƙin musulmi, suke yaƙar musulmi, suke kashe musulmi, a'a, musulmi babu ruwansu. Yanzu dan girman Allah, ba abun kunya ne ƙasar Masar ta yi ba? Yanzu wannan ba abun kunya ba ne ki fito kina buga ƙirji kina cewa wai zaki taimaka wa gwamnatin Sudan da sojoji, wai da kayan faɗa domin su je su yaƙi 'yan ta'adda, alhalin 'yan ta'addan nan da muke ta ce musu 'yan ta'adda fa su ma musulmai ne, kuma waɗanda za ku taimaka ɗin kuma musulmai ne. To me zai hana ku taimaka wa 'yan Falastin su yaƙi Yahudawa, wanda gashi nan babu irin kisan da ba sa yi muku? Kuma alhalin jama'ar Falastin, tsakanin Falastin da Masar fa 'yan uwa ne, kamar Nijar da Najeriya ne fa. Kamar Nijar da Najeriya ne. Idan ka tsaga jinin ba Falastine za ka ga ba Masare a ciki, in ka tsaga jinin ba Masare za ka ga ba Falastine a ciki. Aurantaka ya shiga, riga ya shiga tsakanin su fa. Amma haka ƙasar Masar tana kallo ana yi wa Falastinawa mugun kisa, bata taɓa cewa barin ta. Asali ma jaget ta yi wani muguwar boda ta karkabe. Wallahi ba Falastine bai isa ya tsallako boda ya shigo Masar ba. In kuma kai yunkurin shigowa, wallahi harbe ka za su. Ni na ka bidiyon da suka dinga harbe yan gudun hijira wanda suke ƙoƙarin su shiga Masar. Amma haka suna kallon Yahudawa suna musu mugun kisa, ba su taimaka musu ba, ba su agaza musu ba, suka ƙara kulle boda su. A'a, yanzu da yake faɗan musulmi da musulmi ne, faɗan American ne, nan ɗin American ne, can ma American ne, a'a, ku haɗu za mu taimaka muku, mu zo mu ta kashe yan uwan musulmi, mu ta kashewa. Wai mu musulmai har yanzu ba za mu waye ba? Mu har yanzu ba za mu gane inda kan me yake ba? Sai ka rasa ina duniyar musuluncin ta dosa, sai ka rasa ina hankali ya dosa. A daidai lokacin da su kuma ƙasar Qatar da ƙasar Masar take taimaka musu, su ma suke ta kisan gilla a yankin Darfur. Kuma yanzu gashi nan sojojin Masar da kayan yaƙi da komi, su ma za a zo a taimaka wa gwamnatin Sudan, ita ma ta ƙara zuwa kuma ta ƙara yaƙa. Sai ka rasa ina hankalin me yake, ina tunanin me yake. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi. Wallahi alazim, musulunci nan na da ba hannun me yake ba, wallahi ba a hannun me yake ba. Wallahi in dai a hannun me yake, na rantse da Allah, abin da ya kamata mi shi za mu yi, ba abin da bai kamata ba. Ina laifin ku haɗa mu kwamitin sulhu, a je a zauna da su ɗin ku sulhunta ga baki ɗaya, a daina wannan kashe-kashen? Ina ranar shi ya kashe su su kashe, kuma alhalin duk mu ne muke kashewa. Su da ba su gane ba, a wayantar da su a gane ƙasa ce, a zo a haɗe domin a gina ƙasa ta tafi ga baki ɗaya. Amma gashi nan ƙasar Qatar sai makawa 'yan ta'addan nan makamai take, sai ɗaukan hayan soji take tana basu, su kuma sai kisa suke. A daidai lokacin da ita kuma gwamnatin Masar ta tara bataliyon sojoji da kayan fada da komi, za ta ƙara taimakawa gwamnatin Sudan kuma ta ƙara kutsawa. Duk dai a je a dawo ɗin dai, mu ɗin dai za mu yi ta kashe kanmu kanmu, kuma mun ƙi mu gane, mun ƙi mu gane. Amma ga makota nan Saboda faɗan arna da musulmi ne, bai Yahudawa da Falasɗinawa. Ƙasar Masar tana ji tana gani ana ta kashe danginki da 'yan wanta, an kusan shafe ta. Yanzu gashi nan an ɗauke wa duniya da hankalin yaƙe-yaƙen Afirka, su kuma suna nan sun tura dubunnan sojoji, sai kisan gilla suke wa al'ummar Gaza. Wallahi daga lokacin da aka mai da hankalinmu yankin Afirka nan, to gabaki ɗaya sotom ne. Sun mai da hankalinmu Afirka ne domin su cimma burinsu a Gaza, su samu nasara a Gaza. Kuma wallahi jama'a suna samu, kawo muku ne ba ma yi. Wallahi daga lokacin da aka juya hankalin mai koma Afirka nan, daga wannan lokacin sun sa ƙarfinsu, sun haɗa sojojinsu, sun danna cikin Gaza akan cewa sai sun ga bayan dakarunmu, dakarun musulunci. Kawai ba ma kawo muku ne, kuma wallahi suna samun nasara. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wallahi idan ka tsaya kai facing ɗin wani abu a duniyan nan, ka ga wasu abubuwan da suke faruwa a duniyar musulunci ko, na rantsi da girma Allah, gwara ma ka roƙi shahada ma ka mutu, ka daina ganin irin wannan abubuwan. Abu dai matsayinka na musulmi, ko kuma ka yi addu'a Allah ka ƙarshen su. Abin nan ya ɗaura kai ga baki ɗaya. Ga inda ya kamata ku je, ina ku ina Sudan, ina ku ina Sudan? Sudan tana da ɗaurin gindi, tana da duka American ce. Eh, yanzu shikenan ba ku taimaka an je an kashe Yahudawa ba, kun taimaka za a zo a yaƙi musulmai, ƴan uwan musulmai. Su ma wancan musulmai ɗin ba su taimaka an yaƙi Yahudawa ba, kuma sun taimaka ana ta kashe musulmai, kuma haka Afirkan namu. To Allah ya sa. Wai kun san me yake faruwa a Burkina Faso sama da wajen sati ɗaya? To 'yan ta'addan Burkina Faso fa sun rantse sai sun kutsa cikin Burkina Faso, kuma sojojin Burkina Faso kuma sun rantse sai sun ga bayan su. Tunda aka ɗauko rikicin Najeriya nan da na Sudan ɗin nan, su kuma 'yan ta'addan Burkina Faso suna nan sai ƙara ƙarfi suke, suna ta fito na fito da su da sojojin Burkina Faso. A yanzu haka ana nan ana taba ta kashi tsakanin 'yan ta'addan Burkina Faso, wato 'yan ta'adda, da kuma sojojin Burkina Faso. Kuma cikin ikon Allah sojojin Burkina Faso suna ta samun nasara a kansu, sai kashe su suke ta yi, suna ta tayar da sansanoninsu a dajika dajika, a inda wani ɓangare kuma 'yan tawayen Burkina Faso suke ta kutsa wasu ƙauyuka suna kwarkwatan su a yanzu haka. Gabaki ɗaya dai Afirka nan so ake a canja ta. Dan a yanzu haka sojojin Burkina Faso suna nan suna ta iya bakin ƙoƙarin su, kuma 'yan ta'addan nan suna nan sai ƙara ƙarfi suke ta yi, ana ta ba su makamai, suna ta ƙoƙarin kutsawa ko kuma ce ganin karɓan Burkina Faso a yanzu haka sama da sati ɗaya. A yanzu haka wasu dajika da wasu ƙauyuka da wasu yankuna a area Burkina Faso ba a cikin kwanciyar hankali suke ba, a cikin tashin hankali suke, babu dare babu rana. Amma cikin ikon Allah sojojin Burkina Faso suna ta amfani da jirage marasa matuƙa, suna ta lugudan wuta akan ɗaruruwan 'yan ta'adda, wato sansanoninsu da inda suke da sansanoninsu da inda suke ƙoƙarin su yunƙura su je, da kuma mashinansu da kuma garuruwan da suke ta ƙoƙarin su ga sun karɓa. A yanzu haka halin da ake ciki kenan a cikin Burkina Faso, ba a cikin kwanciyar hankali suke ba. Saboda haka mu taya su da addu'a, musamman lokacin da aka ɗauko ƙadiyar Najeriya nan da kuma ƙadiyar Sudan ɗin nan. To Burkina Faso kuma suna nan suna ta bakin sai gwabza faɗa ake ta yi, gwabza faɗa ake, ba fa na wasa ba, na gaske. Amma cikin ikon Allah dakarun Burkina Faso suna nan suna ta samun nasara akan 'yan tawaye, wato 'yan ta'addan Burkina Faso suna ta samun nasara akan su. Idan an ce an kashe sama da 1,000 a cikin sati ɗaya nan, ba zan yi musu ba, saboda sansanoninsu ake bi da kuma inda suke yunkurin su shiga. Duk da dai suna karɓan wasu ƙauyuka, amma fa su ma ana mugun mugun kashe su, kuma kashewa ba na wasa ba. Saboda haka mu sa gwamnatin Burkina Faso, wato Ibrahim Traore, da Mali da kuma Niger, waɗanda dai ake so kuma a turo musu wasu masifin, sannan kuma a tayar ta Najeriya, kuma ga ta Sudan, yanda za su rikitar da Afirkan gabaki ɗaya. Saboda haka a ci gaba da addu'a, Ubangiji Allah mai da sharrin su kansu. Su kuma wannan 'yan ta'addan da ake amfani da su suke kashe 'ya'yansu da danginsu da yankinsu, Allah ba dakarun sojojin kowace ƙasa nasara a kansu domin a ga.